Ke bi. Ban yi zaton wata rana za ki amsa kiran da ba ni ne ba. Gidan sarauta, gidan sarauta. To ni in ka ga laifina, yanzu ina zan sa kaina. Soyayyar da nake yi ma, ban ga abin da ya canza ba. Duka an canza mafarkina, so ya firgita dangina. Ba ni gani da idanuna, ban san inda na dosa ba. Ban yakan dan kaina ba, sai domin al'ummata. Kai ka sadaukar soyayya, ni ba laifina ne ba.
Tuba nake, ranka ya daɗe, Allah ya ja zamaninka. Wallahi ni Tafi da, ranka ya daɗe, na yi ladama. Hakika na aikata babban kuskure wanda ƙazantaccen aiki wanda kare ma ba zai ci shi ba. Ranka ya daɗe, don Allah ka yafe min.
Tafi da, ka cuce mu, ka cutar da masarautar Gusa. Aba Tafi da, me kake nema? Ka ɓata sunan gidanku da tsatsanku, sannan ka sa hannu da kanka ka yanke sarautar Tafida wanda iyayenka da kakanninka suka gada sama da shekara 100. Sannan wannan mummunan aiki da ka aikata, ka sanya wasawasi da kuma shakku akan duk wani Tafida da za a ɗora akan wannan karagar, saboda mummunan aikin da ka aikata, dole tarihinsa sai ya shiga nashi tarihin.
Allah ka Tafi da.
Amin.
Tafi da, abin da ka aikata gare ni zan iya yafewa, amma abin da ka aikata ga ƙasar Gusa ba zan yafe ba. A matsayina wanda Allah ya ba wa amanar Gusa, ba za mu yafe ba, ba za mu yafe wannan cin amanar da kai mana ba.
Tabbas. Ya kamata ya girbi abin da ya shuka.
Kwarai kuwa. Allah na tuba, Allah na tuba. Wayo lahirata, wayo lahirata. Na shiga uku.
Ku tafi da shi.
Okay, sir. Get up.
Munafikin Allah ta'ala.
Wannan abin kula ce.
Ofisa. Ofisa. Da Allah, da Allah, ina so ka bani minti 1, zan yi magana da Tafida.
Amma ranka ya daɗe, me kake da buƙata? Muna so ne mai sauri mu mai da shi station. Inda kana da buƙatar ganin sa, ina ganin mafi kyau gwara ka bi mu can sai ka gana da shi.
Magana da zan da shi tana da muhimmanci, idan da hali ina so a dai a bani minti 1.
Okay.
Dan Allah Ciroma Ma'azan, dan Allah ka yafe mu, ka yafe mu.
Tsohon banza kawai, munafiki. Allah Ubangiji ya tona asirinka. Ashe Tafida, duk zaman da kake a ƙarƙashina so kake ka zalunci ubana ka halaka shi? Ka sannan ka haɗa ni da munafukar yarka? Mugu mai bakar mugunta kawai.
Tunaji, dan Allah, Badariyatul Badani, wallahi zuciyarta a wanke take. Bata san komai ba. Ni ne kurin mahaifinta na shiga wannan hali, amma ita da gaske take son ka. Dan Allah.
Dakata Tafida, idan duk duniya za su yarda da maganar da ka faɗa, kai ka san ni ba zan yarda da kai ba.
Sannan kuma a ƙarshe zan tabbatar maka da cewa zan yi ƙoƙari duk hukuncin da ya dace a kanka sai an yi.
Wayo Allah, wayo, wayo. Kai haɗe mu.
Musa, na gode, Allah saka da alkhairi.
Ka kuma yawan ka.
Ranka daɗe, tuba nake.
Ku sa shi a mota. Tir tir da halin ka tafi da. Allah ya kwashe ba. Wani ranka tafi da. Tir da halin ka tafi da. Allah ya kwashe ma tafi da. Da kai da zuriyar ka gaba ɗaya.
Tashi mana.
Allah wani ranka. Allah wani ranka tafi da. Allah ya kwashe ma tafi da.
Tashi mana.
Kai yayan agwagi. Wallahi ko giwa ta kasa ta fi ƙarfin kiyashi ya ja gawarta. Ni siniyan ku ne kuke gaya min wannan ko sai na tona asirin kowa. Wallahi sai an yi mutuwar kasko.
Speaker, ba mu da wani dalili ko hujjar barin Sarki Abdulaziz ya ci gaba da mulki a Yamama, domin duk wasu dalilai da ya kamata a tuɓe shi sun tabbata.
Your Excellency, ai ko dalili ɗaya ta aka ɗauka ya kai a hukunta shi a tuɓe shi.
Wannan ɗansa ne zai amsa wannan, domin shi aka danganta da abun kai tsaye. Sai dai dole laifin ɗan zai iya shafansa.
Excellency, jama'a sun fito sun ce ba sa son sa.
Speaker, kar mu ɓata lokaci akan wannan al'amari. Hatta shugaban ƙasa sai da ya kira ni akan maganar Sarki Abdulaziz. Sannan dukkan 'yan siyasan jihar nan da duk wani mai faɗa aji, kowa ya yi Allah wadai da ɗabi'unsa da na ɗansa. Don haka ku je ku fara zama. Na san ma zaman ba ɓata lokaci za ku yi ba. Ko ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Yamama, na san zai iya sa hannu akan a tuɓe Sarki Abdulaziz.
Tabbas, Honorable Abdul Haruna ya tsane shi, kullum kuka yake da shi.
Good. Duk abin da kuka yanke ka turo mini, kuma kar ya wuce gobe.
Okay, Your Excellency.
Sai na ji ku.
Insha Allah.
Ka sake ta, ko ni da kaina in sa a fitar da ita daga garin nan.
It's alright. Sai in bi ta duk inda za a kai ta.
Za a kai ta inda ba za ka san inda take ba, ballantana ka bi ta.
Idan na fahimce ka, ranka ya daɗe, kamar kashe ta kake so a yi kenan gaba ɗaya.
Ranka ya daɗe, al'amarin nan fa yana daɗa munana. Kai ma za ka ji kamar yadda Sarki Suleiman na Gusa ya ji lokacin da Yarima Bello ya haukace akan maganan yarinyar nan.
Sultan, wanda kake ji da shi ne? Idan rashin kunya ne ko taurin kai ko izza, wallahi baka isa kai zuciya da ni da faɗin rai na yarinta ba. Da ubana kakanka ina raye, da zai baka shawara kai hankali da ni.
Ranka ya daɗe, kada ka tsananta. Ka ƙyale ni na yi abin da na ga dama. Ka ƙyale ni na yi abin da nake so.
Sha sha banza, ka kasa gano abin da yake ƙurar da ke tunkaro mu. Gaba ɗaya idan ka sun rufe, kana ganin babu wanda ya iya da kai.
Ai ba zai iya hango komai ba, ranka ya daɗe. Matsiyacin yarinyar nan kawai yake hangowa.
Na baka daga nan zuwa jibi. Ko da ka mai da ta gidan ubanta, ko ni zan sa a mai da ita da ƙarfin tsiya.
It's alright.
Sultan! Lallai Sultan, abin da ake faɗa mun ya tabbata.
Wato, mai girma gwamna da kansa ya same ni yake faɗa min cewa in ba da sunan wanda ya dace A naɗa shi a matsayin sabon sarkin Yamama.
Za a sauke Sarki Abdulaziz kenan?
Don tabbatar da zaman lafiya da kuma kawo ci gaba mai ɗorewa a Yamama.
Your Excellency, kun tsaya tsayin daka kai da Yarima Bello sai da kuka kawo ƙarshen mulkin Sarki Abdulaziz a Yamama.
Ai ba mu yi komai ba, abin da muka yi ma ai ɗan kaɗan ne. Shi da kansa da kuma ɗansa Sultan su suka kawo ƙarshen mulkinsu.
Ranka ya daɗe, ai ko da ba a yi komai ba, iyaka yunƙurin da aka yi na kisan kai da kuma abin da Sultan ya yi Fa'iza, wallahi ya isa a sauke sarkin Yamma.
Ranka daɗe, ni mai girma gwamna ya bawa dama, amma a yanzu ni na zo gare ka, wannan damar kai na bawa. Ka yi tunani ka ga wa ya dace a natsa a matsayin sabon sarkin Yamama don neman haɗin kai da samun zaman lafiya a tsakaninku.
To ni kuwa a Yamama ina ganin ba ni da wani nawa illa Marafan Yamama, saboda mutum ne mai ilimin addini, mai dattako, kuma abokina ne. Hasali ma saboda baƙin mulkin da Sarki Abdulaziz yake a Yamama, wanda shi bai goyi bayan hakan ba, shi ya sa ya yi ƙaura ya koma Misira da zama.
Kuma ka ce suna da dangantaka mai ƙarfi a tsakaninsu.
Ai Marafa da shi Sarki Abdulaziz ɗan maza ne, ba don mahaifinsa shine ƙarami ba, to da yanzu shine yake mulkin Yamama.
To, ranka dai, ina ganin lokaci yayi da za ku ba da sunansa, sai a saka shi a cikin jerin waɗanda za a yi nominating. Insha Allahu, in Allah ya amince, shi zai zama sabon sarkin Yamama.
Alaikum. Barka da fitowa. Barka da shigowa, ranka ya daɗe.
Yawa, barka dai.
Ranka ya daɗe, an gama gyaran ɓangaren naka. Za ka iya koma a duk lokacin da ka so.
To yayi kyau, na gode. Yanzu zan yi wata waya, kuma ina da tabbacin cewa wannan waya za ta ba ku mamaki gaba ɗaya.
Wa za ka kira, ranka ya daɗe?
Zan kira Sultan na Yamama.
Bello.
Audu, ba zan kira sunanka ba, domin kai da ƙiƙi ne. Bai kamata a kira ka da suna Abdulhakim ko Abdulrazak ba.
To yalla, ai kai ka fi kowa shaida irin hikima ta ai. Saboda irin baƙin ciki da na cusa muku a cikin zukatan wanda har abada za ku mutu da wannan baƙin ciki. A irin hikimar da Allah ya mun, Bello, na aure matan da kai rayuwa da su. Ina tare da su, ina ta morewa, ina ta more rayuwata. Sannan a cikinsu na sako wacce na ga dama, ɗaya kuma na riƙe ta saboda na ga alama zan iya ci gaba da rayuwa da ita. Na san kuma har yanzu ai Bello, har yanzu na san kana son Binta a cikin ranka.
Haba Audu, ai ni ba na aje munafiki ko mayaudari ko mara riƙe alkawari a raina. Mutanen kirki masu gaskiya da riƙe alkawari ne kaɗai suke rayuwa a cikin zuciyata. A yanzu kam ni ai na ma manta Bintu tana raye
Kaɗan ne suka rage maka a Yamama a matsayin ɗan sarki. Nan gaba kaɗan sunanka zai koma ɗan fursuna. Sa'annan ubanka yana dab da rasa wajen zama a ƙasar nan. Mulkin zalunci da jahilci da rashin hankali yana dab da ƙarewa a Yamama. Za a naɗa wanda zai tabbatar da zaman lafiya. Haka zalika zai koyar da ilimin addini da na zamani. Sa'annan zai koyar da tarbiyya ga iyaye.
Ka dala Dakta Bello, ubanka ne zai sauke mu, ubanka ne zai sauke mu a mulkin Yamama. A na ce ubanka ne zai sauke mu a mulkin Yamama.
Ai ya ma sauke. Ku jira ku ga abin da zai faru. Dama na faɗa maka cewa sai na ga ƙarshen ku.
Ƙarya kake yi, babu uban da ya sauke mu a mulkin Yamama, babu shi, ba a haife shi ba ko ɗan uban waye. Mu ke da mulki a Yamama, mu za mu ci gaba da. Ka ji banza ɗan bagidajiya, wani yake gaya ma za a sauke ma mulkin Yamama? Uban waye isa? Bai san irin kafin da aka riga aka yi a cikin gidan nan ba. Tun daga lokacin da aka sauke mahaifina sau ɗaya, muka kira bokaye da malamai da 'yan tsubbu da 'yan bori, aka kafe gidan nan. Babu mahalukin da ya isa zama sarki a wannan gidan daga ni sai mahaifina. A cikin gidan nan, a nan za a binne ni, a nan za a binne mahaifina. Kai da 'ya'yana da jikokina da jikokin jikokina sai sun yi mulki a Yamama, babu uban da ya isa ya hana.
Ranka daɗe, a gafarce ni, akwai jita-jita fa da suke ta yawo a cikin gari akan cewa 'yan majalisu sun rubuta takarda sun tura mai girma gwamna akan suna buƙatar a sauke mai martaba sarki.
Kai baita, uban waya gaya maka wannan magana? A ina ka ji wannan magana?
Gafarce ni ranka daɗe, mu ne a kusa da kai, duk abin da muka ji dole mu sanar da kai don ka san irin matakin da ya kamata ka ɗauka. A gafarce ni.
Kai, ka ji munafiki, ina zama tare da kai kana cin dunduniya ta ni kake gaya ma irin wannan magana?
Gafarce ni ranka.
Kai, kai ma ka ji ne? A ina ka ji?
A'a, ni wallahi tallahi babu abin da bai ji ranka dai. Allah ya huce zuciyanka.
Sai dai su buga su buga, amma babu mahalukin da ya sai sauke mu a wannan mulkin ta Yamama, babu shi, babu uban da ya isa. Kai, ina zuwa.
A fito lafiya. Baita, me ya kai ka? In masani tsautsayi, tsautsayi. Wai ba na faɗa miki aure ya ƙare tsakanin mu da ke ba ne, Maryam? Na ce ki kama hanya ki bar gidan nan.
Ba zan iya koma sanga ba, saboda mahaifina ba zai taɓa marabtata ba. Kuma mahaifiyata ba ta gidan. In har mai martaba yana fushi da ni, ba zan taɓa sakewa ba. Ka yafe mini, ranka ya daɗe.
Na riga na faɗa miki sakin nan yana nan. Ba a canza wa tuwo suna. Ki kama hanya ki bar gidan nan, idan kuma baki fita ba, to zan sa a fita da ke da ƙarfin tsiya.
Ba girman ka ba ne, ranka ya daɗe. Dan Allah ka gafarce ni. Dan Allah, bai kamata a ce ka sake ni ba.
Ai girman kenan. Ci gaba da zama da ke karanta ne a gare ni.
Babu inda za ni, amma ka gafarce ni. Ina nan gidan. Sai dai ka ware min inda zan ci gaba da zama a cikin gidan nan a matsayin mahaifiyar Fa'iza. Ko da kuwa babu aure tsakaninmu.
Wallahi Maryam, za ki tafi. Za ki bar gidan nan. Ba ma sai na ƙara ce miki ki fita ki tafi ba. Da ƙafar ki za ki ɗauka. Ki fita daga gidan nan. Mark my word.
Me mai martaba yake nufi?
Ranka daɗe, sai ka tashi ka yi da gaske ba. Kana da labarin abin da yake faruwa?
Na samu labarin, Sultan. Na faɗa maka komai zai iya faruwa da mu, amma ka tsaya kana mun musu. Sabi da wake da gwamna masu da 'yan majalisu duk bakinsu ɗaya. Shugaban ƙasa ma na tare da su.
Na san sai sun sauke ni. Dole za su sauke ni.
Su sauke ka su ɗaura wa. Wani mai tsautsan ne, wani mai ƙaran kwana ne za a ɗaura?
Marafa suke so su bawa.
Marafa.
Marafa ɗan gidan ƙaninka Abdulhadi?
Yadda labari ya same ni kenan.
Marafa.
Marafa dai. Na san ba wanda zai ba su sunan Marafa sai Sarki Suleiman.
Sarki Suleiman.
Sarki Suleiman. Tabbas na san da shi aka yi shawara.
Shi zai zaɓi wanda za a ɗaura a sarautar Yamama? Ƙarya ne. Babu mahalukin da sai sauke ka. Ka kira gwamna mana, abokinka ne, amininka ne.
Na kira gwamna har na gaji. Daga ƙarshe ma blocking ina yi, kaga bai son magana da ni kenan.
Kut.
Kai Sultan, saurare ni. Ka san shawaran da nake so na baka? Kawai ka je ka saki yarinyar nan. Ni jini na yana bani idan har ka saki yarinyar nan, wallahi duk wannan matsalan zai zo shige mana.
Ta tabbata dai annoba ce kenan.
Kaga ta rusa kusa, ta tarwatsa su, ta gama da su. Yanzu kuma ta dawo nan, mu na matsalan ma yafi nasu wallahi.
Sultan, ka saki yarinyar nan ko kuma sa mata koran kare.
Akan marasa mulkin nan, wallahi zan iya yin komai.
Ranka ya daɗe, ai sai ka tsorata ni.
Ke, maza, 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 tattare na kira ki yanzu nan a mai da ke gidan iyayenki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me kuma na yi?
Me kika yi? You are very stupid. Kina tambaya na me kika?
Amma ranka ya daɗe, ban tanka ne ba. Daga nuna ta duniya kana son ta, kana ƙaunar ta, kuma za ka bani kulawa.
Ke, buɗe kunnenki da kyau, buɗe kunnenki da kyau ki ji ni. Duk duniya, bari ki ji in gaya miki. Duk duniya, duk duniya babu inda nake gadara da shi sama da Yamama. A nan aka binne cibiyata. A nan nake da iko, nake shimfiɗa duk abin da na ga dama. Amma tun daga zuwan ki ƙasar Yamama, nake nema a rasa duk waɗannan abubuwan da na lissafa. Har ta kai ta kawo ana nema a tsige mahaifina a karo na biyu. To baki isa ba. Dole ki bar garin nan.
Ranka ya daɗe, to ni me haɗina da wannan?
Ke, a gida ba su gaya miki ba? Ba su gaya miki cewa kina da farar kafa ba? Ba su gaya miki cewa ke annoba ba ce? Daga lokacin da kika shiga gusa, kika nema ki wurgaza gusa, Allah ya tseratar da su. Kaddara ta kawo kanmu, to baki isa ba. Baki isa ba.
Ranka ya daɗe, kar ka biye maganganun jahilai don Allah.
Iyayena ne jahilai? Ke? Iyayena ne jahilai? Iyayena ne jahilai? Bari ki jahilci, jahilci. Ni na rasa ya ake ma, wace kaddara ce ta sa na so ma san ki? A ka'ida na bana soyayya, saboda gazawa ce zuciyata ma ta so ma san mace. Gazawa ce a gurina in so ma ji wai ni ina son mace. Ni.
Nabila.
Na'am.
A yanzu haka mama tana can wajen mai martaba. Kuma suna tattaunawa ne akan maganar mu.
Akan mu kuma? Saboda me? Me ake so mu ko kuma mu me za a yi mana?
Nabila kenan, ke fa kin cika wasa. Babu wani abu da za a yi da ke wanda baki saka wasa a ciki. To wannan karan ba wasa nake ba. So nake ki tattaro hankalinki ga baki ɗaya ki kawo su wajena.
Kai?
Nabila kenan. Ma'ana dai ba za ki canza ba. Yanzu dai kawai mai fatan mai martaba ya amince da wannan magana. Nabila, me na kuka kuma?
Kawai tsoro ne ya kama ni. Idan kuma bai amince ba fa?
Ai mai martaba zai amince insha Allah.
Alƙawari na ɗaukan makaina cewa babu wacce zan aura har sai wacce mai martaba da mama suka amince da ita. Amma kar ki samu damuwa, zai amince insha Allah, tunda dai har mama ta amshe ki hannu biyu.
Idan ya amince shi kenan, zan tare a gidanka?
Ƙwarai da gaske.
Allah ka nuna min wannan rana.
Na zauna da mahaifin yarinyar. Mun tattauna da shi don har mun ci abinci ma tare. Kuma mutumin kirki ne.
Haka ita ma mahaifiyar tata, ɗabi'unta abun burgewa. Kullum cikin karatu da ibada take.
Wato mai ɗakin gabas, ra'ayin Bello na baya son 'ya'yan manyan mutane ko 'ya'yan sarakuna. Wani ra'ayi ne nashi wanda mu ba za mu iya canza shi ba. Ko ita waccan ɗin ma idan kika duba ai ba mu ƙi ta ba, ba mu ƙyamace ta ba lokacin aurenta da Mu'azzam. Amma halinta ne ta kasa zama da Mu'azzam, ta ƙirƙiri kissa wanda ta zo har ta zo ta lalata mana sha'ani gabaki ɗaya, ta sanya kusan gaba tsakaninsu. Wannan ne dalilin da ya sa dukkaninmu muka ƙi ta.
To ai kuwa dalilin ya kai dalili, ranka ya daɗe.
Dalilin ya kai, tunda inda bata shishige wa Bello ba, da hakan bai faru ba, duk da shi ma dai Bello yana da nashi laifin, ba za a ce ba shi da laifi ba.
To alhamdulillahi, tunda dai komai ya riga ya wuce. Yanzu me kace akan maganar Nabila?
Ke dai kin yarda da ita ko?
100% kuwa.
100% ko? To ni ma na amince, amma a yanzu 70%.
Anya ta samu maki 70 ɗin kuwa da ka faɗa, ranka ya daɗe? Idan fa bata samu karɓuwa ba, ranka ya daɗe, ka fito ka faɗi duk abin da yake ranka. Domin Bello ya ce ba zai taɓa auren wacce baka amince da ita ba.
Ba wannan magana ba ce a raina, mai ɗakin gabas. Mai ɗakin gabas, na saki Fulani. Ya kamata kuma ke ma ki sani.
Subhanallahi. Haba ranka ya daɗe. Ka saki Fulani? Ai, da ba haka kai ba. Me yasa to?
Amma mai ɗakin gabas, na yi mamaki da kika tambaye ni me yasa. Ai idan ban saki Fulani ba ne ya kamata a ce kin tambaye ni me yasa har yanzu ya kawo yanzu ban sake ta ba. Ina da tabbacin ke ma kin san dalilin.
Ai, ba haka ya kamata kai ba, ranka ya daɗe. Tunda gidan nan yana da faɗi, da ka samu ka keɓe mata gefe guda ta yi zamanta a wajen ba tare da ta fita ba.
Ni na riga na sake ta, amma ta ƙi tafiya. Ta ce ita dole a nan za ta zauna. A yanzu abin da na yanke shine zan ba ta sati guda. Idan har ba ta tattara ta bar fadan nan ba, zan sa a fitar da ita da ƙarfin tsiya.
Ranka ya daɗe, kana buƙatar wata matan a kusa da kai, domin zamanka haka bai kamata ba a matsayinka na uban ƙasa.
Ban ƙi ba, na sani dole nan gaba kaɗan zan buƙaci matar da zan zauna da ita a matsayin matata. Mai ɗakin gabas, na baki dama ki nema min matar da zan aura daga nan zuwa wata guda.
Ai ba mata ɗaya zan nema maka ba, mata biyu ya kamata in nema maka ka aura.
Ki min gafara, ranki ya daɗe. Kin san ba zan ga abin da zai cutar da ke in gagara zuwa in gaya miki ba. Ki min aikin gafara.
Jakadiya?
Allah ya taimake ki.
Yanzu suna tare a waje?
Eh, suna falo. Dan naji tana cewa ma mata biyu za ta masa, mace ɗaya a gidan nan ta yi kaɗan, mata biyu zai auro. Ranke daɗe, dan Allah ki rufa min asiri, ki yi haƙuri. Kar ki je ki yi magana, kin san hanyar cin abinci na a gidan nan yake, dan Allah ki yi haƙuri, dan Allah.
Jakadiya.
Ranke daɗe.
Me naji kina ciwo da Umma, naji kamar ta fita afsace?
Wallahi ba abin da na sani, ban sani ba, naji kamar dai tana.
Biki san me ba? Me kika gaya mata?
Ba abin da na gaya mata sai.
Ina Umma ta tafi? Ce miki ne ina ta tafi?
Wallahi ban sani ba, amma dai ta takawa.
Ta tafi wajen takawa?
Eh, tana can, tana can.
Jakadiya.
Ranke daɗe.
Wallahi idan har Umma ta je ta tanzira takawa, wallahi sai na sa an miki korar kare, tunda ke munafuka ce annamimiya.
Oni gulma ƙanin ajali ne jakadiya, na zama kaina na shiga uku na. Ayya.
Na barka lafiya ranka ya daɗe, bari in je.
A'a. Kada ki tafi. Kada ki tafi tukunna. Ki tsaya ki nuna masa gata. Ina son ki nuna masa gata. Me yasa sai kin je waje zaki nemo masa wasu mata? Ai sai ki aure shi. Tunda kin fi kowa son shi. Dan Allah, idan kina ƙaunar iyayenki, ina son ki dawo gidan nan da zama a matsayin matansa. Yin haka ne zai tabbatar min da cewa kina son ki nuna masa gata. Mara mutunci.
Ke, wai me ke damun ki ne?
Maryam, ba tsanarki na yi ba. Gidanki nake so na gyara. Domin da na tsane ki ko ina goyon bayan korar da ya miki kamar karya, da ba zan hana shi ba.
Dan Allah da Annabi, yanzun nan ka kira malami a zo a ɗaura muku aure da kai da ita.
Maryam, maganganun da kike faɗa ya sun yi muni. Wai baki san wace ce mai ɗakin gabas bane a wajena. Ɗaukar ta nake kamar yayata ko kuma tamkar mahaifiyata. Saboda me? Saboda tana auren ɗan uwana wanda na fi so a duniya. Ki shiga taitayinki. Waɗannan maganganu naki sun yi muni da yawa.
Ai daga ita har ƴaƴanta, abin kunya ba wani abu bane a wurinsu ba. Ko ka manta ba a nan bane Bello ɗanta ya je lallaɓa matan ƙaninsa ba?
Ke? Wani irin maganar banza ne wannan? Wani irin maganar banza ne wannan? Ki kiyaye ni. Kina hauka ne? Eh? Wallahi ki kiyaye ni.
Fulani, tsakanina da ke Allah ya isa ba zan yafe miki ba.
Idan kika sake kika buɗe baki, sai na yi miki dukan tsiya a nan wajen. Wai me yake damun ki ne? Menene a cikin kanki? Kai dogari!
Takawa. Dan Allah dan Annabi, a mata afuwa. A yafe mata.
Ba dogarai ba, ka sa a harbe mu. Ba inda za ni, sai dai ka binne gawata a gidan nan. Dama kin tsane mu, da ke da 'ya'yanki. To ga gidan nan, sai ku zo ku ci gado. Tunda dama abin da kike so kenan.
Yaya, ya naga kamar kun tsaya a nan?
An umarce ni ne in fito da ke bakin hanya, ba gida aka umarce ni in kai ki ba.
Haba yaya, yanzu akan titi za ku ajiye ni kenan?
Ke, hakan ma sa kike ci, kuma ki saurari abun da zai biyo baya. Wallahi, wallahi tallahi, duk abun da ya samu sarki ko garin Yamama, wallahi duk inda kike ki sai mun nemo ki. Duk abubuwan da suke faruwa mun sani, saboda sharrin ki su suka jawo shi.
Na shiga uku na.
Ai baki shiga uku ba tukunna. Ke fatan fitar ki daga ƙasar nan ya kawo ƙarshen bala'in da muka shiga.
Malama, ki fita ki ba mu waje.
Chief, dan Allah ka roƙe shi. Minti 2 kawai nake so in zauna da shi kacal. Gashi ba har na shirya na fito. Eh, kai fa nawa ne. Na san kana faɗa masa ya ji. To dan Allah ka masa magana ko zai amince. Eh? Me aka gama? Dan Allah ka faɗa me eh?
Ranka daɗe, ya dai?
Ya kashe min waya ne muna magana da shi. Kuma tun da muke da shi bai taɓa mun haka ba.
Chief of Staff, kuna magana ya kashe waya? Eh, lallai, lallai akwai matsala.
Sultan, daga dukkan alamu lamura fa duk sun lallace. Saboda ya yi wata irin magana mai ban tsoro.
Me ya ce?
Wai kan in sha wahala. An riga an gama komai.
Eh? An gama komai.
Waye kira ka?
Abokina ne ya kira ni. Prince na Bahama.
Ka amsa mu jima.
Hello, Prince. A ina ka gani? Wait, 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 ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
Sultan, me ka gani?
Takarda daga ofisin Chief of Staff. Wai an tuɓe mu a mulkin Yamama.
An tuɓe mu? Abba, Sultan, kai ni cikin, ina jin jiri. Rike ni. Shiga da ni cikin ɗaki. Shiga da ni cikin ɗaki.
Alhamdulillah. Yanzu dai mun raba Yamama da mulkin zalunci. Allah mun gode maka.
Kai. Allah ka nuna mahaifinmu wannan abin alkhairin da muka yi. Domin na tabbata mahaifinmu zai alfahari da mu.
Hakika mahaifinmu zai alfahari da mu ma'azam. Kuma da yardar Allah, Sarki Abdulaziz da Sultan sun bar Yamama kenan har abada.
Allah tabbatar mana.
Amin.
Ni ba muryar Bintu nake ji ba.
Wata tana kuka ne.
Halima, na shiga uku.
Me ya faru?
Halima, an wulakanta ni, an dake ni, an zage ni. Halima, ba a taɓa min irin wulakancin da aka min yau ba wallahi.
Bintu?
Umma!
Me ya same ki?
Umma, wata suka yi ina da farar kafa.
Ishiru, ishiru, samu waje zauna. Zauna, zauna, ishiru. Ƙarya suke yi, Bintu. Ƙarya suke yi, ke ba mai farar kafa ba ce ba.
Domin ke ce silar arzikin cikin gidan nan. Inda mai farar kafa ce ke, a ce 'ya'yan sarakuna suna rububi a kanki, kwantar da hankalinki, kin ji?
Habiba, ki nutsu, mu san halin da Bintu take ciki. Bintu, su waye suka gaya miki wannan magana?
Su ne suka ce wai ni duk gidan da na shiga sai na lalata alaƙar su, na lalata na gidan na garin kusa, sannan yanzu na zo gidan sarki Yamama kuma na lalata, ana ƙoƙarin sauke sarkin.
Ai an riga ma an sauke shi.
Amma sauke shi, Umma, na shiga uku, wallahi kaina za su dawo.
Yi shiru, ba su isa ba.
Wallahi cewa suka yi inda wani abu ya same su ni suke zargi.
Wallahi ba su isa su yi miki abin da Allah bai miki ba. Yi shiru, kin ji ko? Shiru.
Matsalar aure kenan a gidan jahilai. Kin gane ai, da kuma kin bin umarnin iyaye.
Malam, kai na ga abinci ma kake ta ci, har karawa kake yi?
Ƙwarai ma kuwa. Bayan na yi ƙarin na ci, zan sha ruwa kuma in je in kwanta in bacci. Me ya dame ni?
Yi shiru. Kwantar da hankali, yi shiru.
Wai ni kan ba za ku ci abinci ba ne ku kun sa na a gaba kuna kallo?
Halima, yi shiru. Yi shiru, kin ji ko? Yi shiru na ce miki, yi haƙuri.
Kai, Baita, ina jin ka, me yake faruwa?
Ranka daɗe, ya kamata mu bar garin nan. Dan zanga-zangar nan sai ƙara yaɗuwa take yi, dan yanzu haka sun fi ƙarfin 'yan sanda. Suna ta ƙoƙarin shigowa cikin gida.
Ƙarya suke dan iyayensu. Ba mahalukin da ya isa.
A'a Sultan, sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Idan mutane suka juya baya, a ƙyale su kawai. Sun yi zanga-zanga ma a fadar shugaban ƙasa ba, sun kori mutane an bar musu fadan. Ballantana mu? Baita.
Allah ya taimake ka.
A nemo mota cikin sirri, a kai ta ƙofar yamma.
An gama, ranka daɗe.
Za mu fita ta wajen, kar ka bari wani san sirrin nan ba.
An gama, ranka daɗe, an gama.
Sultan.
Muke dare.
Ka cuci kanka da kanka. Ka yaudari kanka da kanka. Wallahi kai nake tausayi. Kai da mulkin Yamama har abada. Sai da na ce maka ya isa haka, tunda Sarki Idris ya mutu, kuma mutane da yawa sun mutu a Gusa, an rasa dukiya, an yi tashin hankali. Duk da faruwan haka, Allah ya sake dawo da mu kan mulki, amma har yanzu ka ce kai baka yafe ba? To wallahi barka jin gaya maka, kai ka rusa kanka da kanka. Ni yanzu ban san inda za mu tare ba. Duk garurukan da suke ƙarƙashina ba su so na. Ina ganin sai dai mu bar ƙasar kawai baki ɗaya.
Ranka daɗe. Wallahi sai na dawo na yi mulkin Yamama ko garin ba kowa.
Kar ka yaudari kanka, Sultan. In Marafa ya hau kan mulki, magana ta ƙare. Babu mai sauke shi, kai ma ka san 'ya'yansa suna nan suna jira.
Wallahi sai na dawo. Tabbas sai na yi mulkin Yamama.